Annabin nan da kai wa saiti salatin ya dinga salati gon annabin ka kamilin zati. Wasu baituka ne da amsoshin su rijali, ku zo ku saurare su, suna ɗayan ta farko ƙarshen su, Shehu Harisu ne ke aiki. Kakakin faira ka ja mu ja su, sai sun ɗayanta Allah nasu, wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gane ba abin da ya shuka kairi wa sharri. Da hankali ba a gano Allah, maganin hauka bismillah, ko me ka gani Allah Allah ne yake nuna kansa alama. Kamar Shehu babu ko a kiyasi, shine kawai fakairin nasi, Shehu Bar'ama ne in yasi, ko an ki ko ana wasu wasi. Hallarar Shehu daɗi gare ta, idan ka raɓe ta za ka wadata, wanda ya ki Shehu zai kafirta, ba na zama da shi bai da tsabta. Wani salati kawai aka bashi, wani istighfari aka bashi, wani hailala kawai aka bashi, rabbana ne kawai ke aiki. Jahili baya aikin banki, ballantana a sa yayi mulki, idan aka sa wadawa taki dole ta ba sauran mamaki. Wani keken ɗinki aka bashi, wani kuma jan mota aka bashi, wani leburanci aka bashi, wani kabu kabu ne gatin shi. Kyan ɗan wake a ci shi da yaji, kowane gari asalinsa jeji, dole a sa waya a caji, duk kuɗinta sai ka mata caji. Wani karatu kawai aka bashi, wani kuma kuɗi kawai aka bashi, wani kuma talauci aka bashi, wani aikin shi kawai cin bashi. Uwar gwani dole za a yabe ta, Shehu aikin ka ya bambanta, ya sha daban da na sauran shehunan da suka zo sun ka gabata. Wani munafunci aka bashi, munafuki Allah wadaran shi, wani zaki shehunai aka bashi, sai yayi dole zai ci abinci. Shehu ne arzikin musulunci, sansa kuma na kauda talauci, dan malam baya iskanci, dan jarumi baya lalaci. Shehu araba kowa a bashi, wani sata kawai aka bashi, wani aikin ƙarfi aka bashi, wani aikin shi kawai shan AC. Mummunan aiki ne jahilci, wata aikin ta kawai karuwanci, wata kuma koyarwar musulunci, Shehu ne kawai ke raba aiki. Wani aikin soja an ka bashi, wani ɗan sanda ne matsayin shi, wani sojan gona aka bashi, mudu biyu kwano madadin shi.